Wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin a nan masallacin Juma'a na unguwar Sanda da ke Yola Town. A yau insha Allah za mu yi darasi na 156, kuma za mu tashi wa na Aisha ta radiyallahu anha قالت: توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهونة عند يهودي في 30 ساعة من شعير. متفق عليه. Shine ko muna cikin babu fadli ju'i wa khushunatil aish, babin falalan yunwa da kuma falalan matsalolin rayuwa. Daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya yarda da ita, qalat, tace: tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an ɗauki ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa dir'uhu, sulkensa, wato rigan ƙarfe ta yaƙi, sulkensa marhunatun, tana abun jinginarwa, inda yahudiyin, a wajen wani ba Yahudi, fi 30 sa'an, akan sa'i 30, min sha'irin, na sha'iri. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wato da za tambaye ka, manzala sa ya bar wata dukiya bayan ya rasu, an samu wata dukiya da aka riba wa magada, sai ka ce ya rasu ma ana bin sa bashi, kuma bashin a wajen Bayahude, kuma sanda ma ya ba da jinginan sulkensa, rigan yaƙinsa, sannan aka bashi sha'ir kwano 30 don ya ciyar da iyalinsa. Kaga kenan ya rasu bai bar komai ba, shine ma'anarsa, ya rasu bai bar komai ba. Saboda haka sanda bayan ya rasu ne sai na Abubakar ya je ya biya, aka karɓa wannan sulken. Sannan daga nan ya miƙa Sayyidina Ali wannan sulke ne, wato rigan yaƙin kenan. To wannan hadisi yana nuna maka irin rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Rayuwa ce ta talauci, tare da cewa shi mawadaci ne, saboda duk abin da ya shiga hannunsa kyauta yake da shi. Manzon sama ya roƙi Allah ya tsare shi daga talauci, kuma ya roƙi wadata. Sannan yana kyauta, kyautan irin wanda ba tsoron, irin kyautan wanda ba tsoron talauci. Yana ba da garken shanu, garken dabbobi, tumaki da awaki. To duk abin da ya samu bayarwa yake yi, don a zo an tambaya, duk wanda ya tambaya ya bashi, wanda ya tambaya bashi, har abun hannunsa ya ƙare. Idan wani ya zo sai ya ce ba ni da shi, ka je ka dawo. Idan ya ga a fiskansa kamar bai gamsu ba, sai ce wallahi da akwai wani abu da nake da shi da zan baka, ba zan ajiye shi ba. Sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama na abincin da za a ci a gidansa ma babu, sai ya je ya ciwo bashi na hatsi, kuma bashi ma ba za a bashi ba sai ya ba da jingina, ya ba da jinginan sulkensa, ya je abin nan ya samu abin da zai ba wa iyalansa. Wannan hadisin yana nuna mana irin tawabu'un manzo Allah sallallahu da zuhudunsa. Mai duniya ne bata dame shi, shi yasa bai tara ba. Inda ga dama da zai tara. In ya roƙi Allah ta'ala ya ce a masa ruwan zinari, Allah zai masa. Ko dutsen Uhud ya zama zinari, zai iya zama. Amma ba shi ne wannan ba. Sannan abu na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsallake sahabbansa ya je ya ci bashi a wajen Bayahudi. Me yasa? Ko dai sahabban su ma ba su da shi, ballantana su bashi bashi, su bashi bashi, ba su da shi su. Inda suna da shi, suka fahimci bayi da shi, da su bashi kyauta ko bai roƙa ba. To su ma ba su da shi ne, wataƙila ba su da shi ne, suna cikin ƙunci. Sadaka babu wanda ma zai kawo ɗauki wa manzo Allah sallallahu, sai ya tsallaka tafi wajen Yahudawa. Sannan na biyu, ko kuma ya zamana manzo sama ya ɓoye halin da yake ciki, baya son sahabbansa su sani, don baya son takura musu. Duk wanda ya ce ba ni bashi sha'ir kwano 30, zai bashi? Zai bashi kyauta ne.
Kyauta zai bashi. To ba son ya takura wa kowa, sai je wajen wani ba Yahude wanda zai iya cewa ba zan bayar ba. Wani ko zai ce ba zan baka ba sai ka kawo jingina. Me za ka bani na ajiye in baka biya ni ba na sai da wannan abu na biya kaina. To irin su ne ke cin bashin su. So da haka ya ƙi bashi bashin sai da ya ba da sulkensa. Tare da yana buƙatan ta koyaushe za a iya fita yaƙi. Ita ce rigar da in ka sa ko an harbe ka da kibiya ba za ta huda ka ba. To wannan ko suka ce kafin mu ƙarisa baya nuna ya halatta a ba da jinginan makami wa kafirai, maƙiya addinin Allah, maƙiya musulmi. Don idan ka ba su jinginan bindiga ko takobi ko mashi, ka ce su yaƙi musulmi da shi, to ba a yin wannan. Amma sulke ba kayan yaƙi ba makami ba ne. Kayan yaƙi ne amma ba makami ba ne, garkuwa ne kam. To shi yasa ya ba da shi. To manzalarsa suma don kar ya takura wa sabansa sai je nemi bashi a wajen wani. Wata ran wani kafir ya zo ya cukkume shi, yana zaune cikin sahabban sai yana cewa biya ni bashi na, biya ni bashi. Sanda wuyansa ya shaci haka, cukkume mayafinsa. Sai na Umar ya ce ya sula ka bari in buge wuyansa, sai ce a ga tare shi. Yana bi na bashi ne. Sai dai lokacin biyan bashin ne bai yi ba. Ka umarce shi da kyakkyawan neman bashi ba ta wannan hanyar ba. Ni ko ka umarce ni da kyakkyawan biyan bashi. Manzon sun ce a ɗauko bashinsa a biya shi, aka biya shi, ya ce a ƙara masa. Aka sake ƙara masa daɗi akan bashin nasa. To wannan duk yana nuna mana haƙuri irin na manzo Allah sallallahu da ɗabi'u wanda ba son takurawa al'ummarsa. Amma wani yana nan ya tattakura a ɗalibansa har sun watse masa ma da bashi, bashin da bai zai iya biya ba, ba ni bashin kaza ba ni, kuma ba iya biya zai yi. Har sun daina zuwa karatun ma. Wani da zaran an zo an fara ɗaukan karatun zai ce wala ba ni da abincin gidana, ba ni bashin kaza. Sai kaga suna ta gudu, suna ta sai a bashi da miskinin wanda su ma suna buƙatar taimako a wurinsa. To manzon sama baya yin haka don kar ya watsa jama'ansa, kar su ce yana takura musu, sallallahu alaihi wasallam. Sannan wani hadisi yana nuna ya halatta kai mu'amala da kafirai, wato kai cinikayya da su, ka karɓi bashi su baka bashi, ka karɓi kyauta wajen su kai ma ka musu kyauta. Duk ya halatta. Ya halatta ka bashi, bashi ya baka bashi, ko da makafuri ne, ya maka kyauta kuma ka yi amfani da kyauta. Muka ce ko kujerar maka ya biya maka ka karɓa ka je maka. Sai dai in gori zai maka, kaga zai maka gori ko zai walakanta ka aka sai ka ki karɓa. Amma ba ka baka karɓa ka je. Sannan ya halatta ka yi mu'amala da wanda galibin dukiyarsa haramun ne. Me mu'amala shine ka saya a wurinsa ka sayar masa. Ya baka kyauta kai ma ka bashi, ya baka bashi ka bashi bashi. Saboda manzo Allah sama ya yi mu'amala da Yahudawa, ya ci bashi a wurinsu kuma sun bashi kyauta ya karɓa, shi ma kuma ya ba su sun karɓa. Gashi mafi yawan dukiyansu haramun ne, Allah ta ce suna cin hanci suna cin riba. Ga riba ga cin hanci da rashawa. To amma duk da haka manzo sama bai ce dukiyansu najasa ba ne bai zai karɓa ba. A'a. Ai saboda haramun din a kansu zai tsaya, bai tsallaka wurin ka. In dukiyan wani wani ya je kwaci ya zo ya baka, wannan haramun ne ka ci. Amma in hanyar neman kuɗinsa ne haramun, riba ne, algush da waye-waye, to wannan a kansa za ta tsaya, shi ne ma haruma bi kasbihi. Saboda haka hanyar neman ne haramun, amma ba ma haruma bi ainihi ba ne, ba asalin dukiyar ne haramun ɗin ba, hanyar neman. Ko kuma ya zamana a cakuɗe take, akwai halal akwai haram. Mutum ne yana da albashinsa, yana da estakwal ɗinsa, yana da sitting allowance ɗinsa, amma ɓarawon gwamnati ne, yana kan saci kuɗi ta dabaru, to ba zai hana kai mu'amala da shi ba. In ya baka kyauta ka karɓa, idan kana buƙatan aro ka karɓa a wurinsa, ba zai hana kai mu'amala da shi ba. Ba za ka ce ai yana cin haramun ba. Shi ma wancan ɗan kasuwan da kake karɓan nasa baka san algush ɗin da yake a kasuwancinsa, ko wasu abubuwa, ko ƙila yana cin riba, ko yana ha'inci, ko yana ƙarya, ko makamancin wannan. Saboda haka wanda zai kuɓuta a ce ba matsala ko kaɗan yana da wahala. Shi yasa sai dai istighfari da yawan alheri.
Da yawan kyauta, yawan sadaka sai ya goge maka wa'annan abubuwan. To ba zai hana kai mu'amala da don mutum dukiyansa akwai haramun a ciki, ba zai hana kai mu'amala da shi. Kuma idan aka baka zaka karɓa. Manzala sama ya ba sai na Umar abin nan kyauta, wata dukiya ta zo aka bashi, sai ya ce a ba wanda ya fi ni talauci. Sai manzon sama sai ya ce masa ka karɓa. Ya ce kudhu fatamawwalhu aw tasaddaq bihi, ka karɓa ka riƙe kai amfani da shi ko kai sadaka da shi. Yace idza ja'aka min hadha al-mali shay'un min ghairi an tas'al fakul wa tasaddaq. In irin wannan dukiyan ta zo maka ba roƙo kai ba, roƙo ne ba a so, ka ci kai sadaka, ka ci kai sadaka, kai amfani da shi kai sadaka, ba wanda ya haramta maka wannan. To idan ka ce in an baka kai mawadaci ne ba za ka karɓa ba a kai wa wani, to wa ka san za ka yi wa? Kila ya fasa ba wa kowa ma. Amma in ka karɓa in baka da buƙata, ga fakirai nan kusa da kai sai ka ba su. Sai dai in akwai wata illa da ka hango na addini ko zai zubar maka da mutunci, wannan sai ka ƙi karɓa, kana da hujja a kan wannan. Amma ba haka ba, ba wata illa, ya halatta ka karɓa. Shi yasa manzo sun ake karɓan kyautan wato ainihin Yahudawa, tare da Allah ta'ala musu shaidan cewa suna cin riba kuma suna cin hanci. Hadisi na gaba, wa an Anas radiyallahu anhu qala rahna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam dir'ahu bi sha'ir wa mashaytu ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi khubz sha'ir wa ihalatin sanikha ولقد سمعته يقول ما أصبح لآل محمد ساء ولا أمسى وإنهم لتسعة أبيات. رواه البخاري. بخاري رويته أن حديث كمان وانت حديث ne daga Anas radiyallahu anhu qala ya ce rahana annabi sallallahu alaihi wasallam dir'ahu bi sha'ir. Manzo sama yayi ba da jinginan sulkensa da sha'ir, wato ya karɓi aron sha'ir ya ba da jingina. Yawanci duk wanda zai ce ba zai baka bashi ba sai ka bashi jingina, to bai da aminci ne, yana ga ba za ka iya biyan sa ba. Amma hakan ma ya taimake ka ne, yana ga ba za ka iya biyan sa ba, sai ce to ka jingina, sai karɓi jingina ya baka. Shine ake cewa rahan. Saboda haka rahan shine ba da dukiya yayin karɓan bashi domin wanda ya baka bashin ya samu aminci cewa za ka biya shi. To ba za su ma sun ƙi su bashi har sai da ya ba da jingina. Wa mashaitu ila nabi sallallahu alaihi wasallam bi khubz sha'ir, ya ce sai na tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi da gurasa ta sha'ir. Sha'ir acca shine yan ƙananan alkama. Sai da na ga alaman babu abinci tare da shi, sai ni dan gurasa na kaman kai gurasa na abu na me suna wannan abu, filawa, na filawa. Saboda haka sai kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wa ihalatin, da kuma abin nan narkakken man shanu sanika wanda ya dan jirkita, kamar ya dan fara dan caccanjawa haka. Kaga gurasan sai a tsoma a cikin man shanu sai a sha. Yace to sai na kai manzala sa suma ya ci, tunda har ya karɓo bashin abinci, kaga yanzu ya gano kenan manzala sama yana buƙatan abinci, sai kai masa gurasa. Yace wa laqad sami'tuhu yaqulu, kuma wallahi na ji manzala sama yana cewa ma asba li ali Muhammadin sa'un, babu wani sa'i ɗaya da ya rage wa iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wala amsa, ko kuma da ya wayi gari wa iyalan gidan manzo sallallahu, wato mun wayi gari babu mai, ba abin da za mu ci, wala amsa, kuma ba abin da ya yammaci, an wuni ba a ci ba, babu ko sha'ir guda ɗaya ko sa'i ɗaya na sha'ir. Wa innahum la tis'atu abyatin, kuma su gidaje ne guda nawa? Guda tara, ma'ana matansa tara, iyalansa tara, amma ko sa'i ɗaya bai da shi. Yakan wayi gari haka, kuma sai Allah ya kawo, ko a haƙura da yunwa zuwa wani lokaci, ko ne ya kawo ɗan nono a sha, ko gurasa a ci. To mai mata tara bayi da kwano ɗaya na abinci, kaga babun ta kai inda ta kai kenan. In akwai ɗin ma zai isa ne? Ai bai zai isa ba. To amma haka suke haƙuri, haka suke haƙuri. Sai kwana biyu, kwana uku, kamar yadda muka karanta a baya, dibino kawai da ruwa ake sha. Kai ana wata biyu ma dibino da ruwa, ba a kunna wuta a gidansa ma, sai ɗan nono da ake kawo musu su sha. Yanzu an ce ka rayu da nono kwana uku kawai, iya nono za ka yi, sai ka shiga tashi hankali, ko dibino da ruwa.
Sai ka shiga damuwa ba ta wasa, bare wata 2. Ba na yin haka a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan duka idan kai shugaba ne, akwai buƙatan wani lokacin ka dinga shiga irin wannan hali don za ka fi tausayawa al'umma. Za ka fi tausaya. Da ya ga dama zai tara dukiyar da bai cinye ta a shekara ba. Amma haka ya zaɓa a kansa, wani lokacin ya ji yunwa, wani lokacin kuma ya ƙoshi. To shugabanninmu da yake kullum a ƙoshe suke, to ba sa tuna ma matsalan da talakawa suke ciki. Za ka kama abinci kala 10, ɗan kaɗan kawai, ka conki nan, ka conki nan, kawai shi kenan. Talaka yana can yana mutuwa da yunwa. Amma da wata za ka nema babu ɗin ka rasa, to sai ka tuna da talakawa. Za ka tuna fa suna cikin wani hali. To shi yasa don an ƙara kuɗin mai aka sake ƙara, aka sake ƙarawa, kar ka yi mamaki. Kai ne kake fama da man, kai ne ka ajiye motarka ka kasa sayan mai. Su motocinsu akwai mai, ba su da wani matsala. Suna da abinci a gidajensu. So manzala sa sun shi ba haka mai. Wataran ya wuni da yunwa, wataran kuma ya ci, a haka yake. So za ka tuna da abun nan da matsalolin da talaka suke fama da shi. Sannan rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya to hadisi. Sai ce al-ihala bi kasri al-hamza, da yawa hamza kasara, ash-shahmu adh-dha'ib, shine kitse wanda aka narkar da shi. Sorry, da na ce man shanu, kitse, kitse ba man shanu, kitsen da aka narka. Kitsen aka narkar da shi shine mai za a iya ainihin zai zama kamar miya, zai zama kamar miya. Wasaniqatu bin nuni, ka karanta shi da nunu, wal kha'i da kha'un al mujama mai ɗigo, wa hiya al mutaghayyira, wanda ya canja, wanda ya dan fara canja, ba sabo sabo ba, shi ma dai mai dan matsala kaɗan kenan, amma ana iya cin sa. Me sunan abin nan man shanu da larabci? Asham shine kitse. Me wa ce addams? A wannan ɓargo kenan. Asamnu shine man shanu. Asamnu. Asammani mai sai da man shanu. Saboda haka asamnu shine man shanu. Ashamu kuma shine kitse. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لقد رأيت 70 من أهل الصفة ما منهم رجل عليه رداء إما إزار وإما كساء قد ربطوا في أعناقهم، فمنها ما يبلغ نصف الساقين ومنها ما يبلغ الكعبين، فيجمع بيده كراهية أن ترى عورته. رواه البخاري. إمام البخاري رويته واتو حديث. Daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya da shi, kale ya ce laqad ra'aytu 70 min ahli sufa, na ga mutum 70 daga cikin ahli sufa, fakiran sahabbai masu kwana a masallaci. Ma minhum rajulun alaihi rida'un, babu wanda yake da mayafi da ya rufe shi daga sama har ƙasa, babu shi. Imma izarun, ko dai gyauto, ɗan zanin da ya ɗaura iya cibiyansa ya ƙasa, ƙasan gwiwansa, au me au kisa'un, ko wani ɗan abu da ya yafa a kansa, amma ba daga sama har ƙasa ya rufe jikinsa saboda talauci. Kisa'un shine ɗan borgo da zaka yafa a sama. Yace qarrabatu fi anaqihim, sun ɗaure a cikin abun nan ɗinsu. Qarrabatu sun ɗaure wannan kurjallin ko wannan mayafin fi anaqihim a wuyayensu, faminha ma yablughu nisfa saqai, daga ciki akwai wanda yake isa rage rabin makingima, shi din ne dai za a dan ni ɗaya dabara a ɗaɗɗaura shi sai ya gangaro. Wa minha ma yablughu al-ka'bayn, daga ciki akwai wanda yake isa idon sawu, fa yajma'uhu bi yadi, sai tattare shi da hannunsa, tunda abin nan falle ne guda ɗaya, dole sai ya rirriƙe shi. Inda zani ne zai ɗaura ya yafa wani da bayan, ko babba ne wanda zai naɗe jikinsa babu matsala, amma sai ya tattare shi da hannunsa, karahiyata an tura auratu, domin tsoron kar a ga al'aurarsa, don kar a ga al'aurarsa, in ba haka ba za a ga al'aurarsa. To wannan shine fa irin rayuwar da sahabbai suka yi. Shi yasa manzo sama ya haramta wasu irin kalan zama. Ka zauna ka tsora kafanka kan ɗaya, to wani ya zo ta bayan ka can zai ga al'auranka, saboda lokacin ba wando, ba wando.
Ya haramta kurman yaface, ka nannaɗe hannayenka haka, don in abun gudu ya same ka za ka watsar da mayafin, al'auranka ta bayyana. Duka don kar a ga al'auran mutum. Saboda lokacin babu wadatar riga da wando, sai ɗan mayafi ko ɗan zani da za a ɗaura. A haka suka rayu. Yanzu kai riganka guda nawa ne? Da yawan ba mu san kayan mu kala nawa ba ne, idan ka koma ka ƙirga. Kaga mu mawadata ne a sai an kwatanta da can a wancan lokaci. To kaga haka suke rayuwa, suna a tattakure kar al'auranka ta bayyana, a tattakure. To ahli suffa in an samu abinci a kawo musu, babu babu, haka suke haƙuri da ni. Manzo sama in ya samu ya ba su. Su dai kawai sun zo masallaci suna sauraron karatu, suna ɗaukan karatu, suna riƙo da addinin su, amma miskinai ne, fakirai, ba su da komai. To yanzu a nan a yanzu ɗin waye ne za a ga in ka ga mutum da burgo ƙwaya ɗaya ko mayafiya ya fa yana tafiya, to ba mai hankali ba ne. Garanti za ka ce mahaukaci ne. Eh, su ne masu yafa. Yanzu akwai mahaukacin da ko ka ba shi riga da wando bai sa ba, amma su ma mahaukatan in an ba su da su saka, to za su ajiye wannan su saka. To amma wani ko ka ba shi ba za ka sa ba. Ana samun irin wayannan. Har na tuna da wani wataran shekarun ba me ya samu wani mai kuɗi ya ce to akwai mahaukata fa sun kai adadin kaza a garin su wanda burgo suke yafawa, kuma ga shi lokacin sanyi yayi, sai adadin wayannan burgunan ya bashi ya je riba musu. Sai su gudunmuwansa kenan, sai burguna ya riba mahaukata. To ko wanda in ba burgon ba bai zai yafa ba. To shine sai dai irin wannan. Amma a yanzu a ce mutum iya burgo, in ka ga rigan mutum ma duku-duku ta yayyage, to galibi kansa ba ɗaya ba ne. Galibi don zai samu tsumma ko da wani ne zai iya bashi kyauta, in ma bai iya ɗinkawa ba. To kaga akwai wadata yanzu in ka kwatanta da da, sai mu gode wa Allah subhanahu wataala. Duk wani tattare tattare ka yi riga da wannan ka kai gudu yadda ka ga dama, ka zauna yadda ka ga dama. Ba riga da wannan ma ka zo ka ɗora babbar riga a kai. Saboda haka abin nan riga biyu a jikinka, wando ma guda biyu a jikinka. Hadisi na gaba, wani Aisha ta radiyallahu anha qalat kana firashu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min udumin wa hashuhu min lifin, rawahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari rawaito wannan hadisi. Wa an Aisha ta daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, qalat tace kana firashu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi bayanin abinci da riga, to saura shimfiɗan da mutum yake kwanciya. Imam Nawawi ya iya jeranta hadisai, sai da ya gama maganar yunwa, ya ga maganar riga, ya ga maganar shimfiɗa. To kana firashu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min udumi, shimfiɗan manzala sassama, wato abin nan shimfiɗan da yake kwanciya a kai, kama a ce katifansa min udumin na fata ne, na fata ne ba ƙyalle ma. Hashauhu cushensa min lifin na ganyen dibino ne, abin da ake cusawa a cikin katifa. To ganyen dibino ne, reshen dibinon nan shine lifun, jarida kenan, shi ake sawa a ciki. Yana da laushi. To kai naka mai iri ne? Kai soso ne a cikin naka. Da ne ma ake auduga, to yanzu an wuce maganan auduga, soso ne ko sifrin ne kana lilo a samansa, da inda ka juya za ka yi ƙasa ka yi wa sama. To amma da da ake auduga da ciyawa, mu da wayanmu ai wasu yanzu wanda ba su rayu a ƙauye ba ma da yawa abubuwa ba su san shi ba, ko kuma ba su rayu a da ba. Kaga da ciyawa ne, ciyawa ake sawa, garara ne a sa ciyawa ɗinke ka zo ka kwanta. To in kana da wadata sai ka saka auduga, a ce na auduga ne katifan ka, kaga laushi kenan, ko na anguriya, kaga laushi kenan. Abin nan irin audugan anguriyan nake nufi ba 'ya'yan ba. To kaga yanzu kusan duk wani abu sai dai in ka koma ƙauye a yanzu kam ina ga za ka same shi. Kwanan nan nake cewa babu, muna tafiya a hanya sai na ga wani na sayarwa, an yi su ana sayar da su. To kaga yanzu wanda ya kwanta kan katifan ciyawa wani laushi ya ji? Ba wani laushi, amma tana da amfani. Ya fi kwanciyan ƙasa. In a ƙasa ne ka kwanta duk jikinka nan gefe gefen jikinka zai kwaile. Amma in akan ciyawan ne ko ya dai da sauƙi.
To amma yanzu wace amarya ne ake kaita da katifan ciyawa? So haka da ake yi. To manzon sama shi abun nan ciyawan ma ba irin mai laushi irin namu ba fa. Kaga ganyen dibino da reshen dibino ka abu ne mai kauri, haka ake cuccusa shi a cuccusa. Kuma gashi fata ne saman mai ƙayo, ba fata irin ne yanzu wanda za a gyara ta abun da ɗinta mai tauri, a kanta yake kwanciya. Amma kaga dai ba makara ƙiyamun laili kam. Irin wannan kana juya kawai sai ka ji baccin ya ishe ka kawai. Sai ka yi alwala ka tashi ƙiyamun laili. Tun ƙarfe 3 baccin ka zai ƙare. Amma in ka samu katifa mai laushi mai soso ka shimfiɗa birgiman kule, kaga sai abin da hali ya kawo. Wayin kana a yanzu lalura da yake cututtuka sun yawa, mutane ba sa motsa jikinsu, ana musu wasici da katifan ta zama mai tauri. Amma mai taurin ba wai ka sa itace ko ganye ko abun nan, ita kanta dai wannan na soson, amma dai zama mai tauri ya fi lafiya akan wanda za ka nitse a ciki ya zama mai laushi. Da kuma mai laushin ake nema. To manzon sama a haka yake kwana, a haka yake kwana. Kuna tuna hadisin Aisha radiyallahu anha, tace manzon sama in yana qiyamul laili, idan zai sujada zai zungure ta, sai dai in ta ɗage kafanta yayi sujada. Idan ya gama sujadan sai ta mayar ta miƙe. In ya gama ƙira'a ya ruku ya dago, in zai sujada ya taɓa ta sai ta janye kafanta. Saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine ɗakunan a ƙuntace suke, ba inda mutum ɗaya zai kwanta kuma wani ya zo yi nafila, babu wannan alawasu, sai dai ta naɗe kafanta. Sannan na biyu kuma babu fitila a lokacin, bare ta hango shi cewa yanzu gashi zai ruku kafin ya taɓa ta ta janye kafanta. Sai ya taɓa ta tukun take gane cewa zai sujjada. Duk wannan rayuwan an yi ta, an yi ta. Yanzu ɗaki kuma za a ga har da kujeru a cikinsa, ga gado 6 by 6, ga kujeru, ga tebur da sauransu, ga an shimfiɗa kafet. To sai mu gode wa Allah ta'ala a bisa wannan ni'ima ɗin. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kunna julusan ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idh ja'a rajulun min al-ansar فسلم عليه ثم أدبر الأنصاري، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أخ الأنصار، كيف أخي سعد بن عبادة؟ فقال: صالح. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يعوده منكم؟ فقام وقمنا معه ونحن بضعة عشر، ما علينا نعال ولا خفاف ولا قلانس ولا قمص، نمشي في تلك السباح حتى جئناه، فاستأخر قومه من حوله حتى دنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الذين معه. رواه مسلم، إمام مسلم رويته حديث. وعن ابن عمر لقى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما الله يدد قال يتي كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، mun kasance muna masu zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi a wani majalisi. Iz ja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, min al-ansari, daga Ansarawa, sune sahabban Madina. An ce muhajirun sahabban da suka kauro daga Makka ko wani gari suka zo Madina. Al-ansar kuma sune wa'inda aka same su a garin Madina, wanda manzon sun ake cewa hubbul ansari min al-iman wa bughduhum min an-nifaq. Son Ansarawa yana daga cikin imani, kin su yana daga cikin munafurci. Fa sallama alaihi, wannan mutumin sai ya manzon sun sallama, thumma adbara al-ansari, sannan sai mutumin sai juya baya zai tafi, shi ba ansari. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya akhal ansar, ya kai dan uwan Ansarawa, dan uwan sahabban Madina. Kaifa akhi Sa'd ibn Ubada, yaya dan uwana Sa'd bin Ubada yake, ma'ana yaya jikinsa, bai da lafiya ne. Wannan martaba ne ga Sa'd. Manzon sun ce dan uwana, kaifa akhi, yaya dan uwana Sa'd ibn Ubada, bai ce ya Sa'd bin Ubada ba kawai, ce dan uwana, wannan daraja ne. Faqala sai ce salihun, da sauƙi jikinsa, shi ma'anan salihun. Ka san an ce ya jikin wani, farko dai zaka ce da sauƙi kam, in ma akwai wata matsala sai dai daga baya bayani ya biyo baya. Amma a ce ya jikinsa ka ce ba sauƙi, to sai a ce ciwon arne kenan ba sauƙi.
Ma musulmi bare ce ba sauƙi ba, da sauƙi mana. In Allah ya ga dama sai tsananta abun fiye da yadda kake ganin sa. Kaga da sauƙi kenan ai. Ko kuma sauƙi ciwon sa bai kai na wani ba, bai kai na wani ba. Kaga da sauƙi. To in za ka yi bayani kuma ya ƙaru ko wani abu, wannan kuma a hira sai ka faɗa, amma ya jikin wani da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Shikenan a masa Allah. Za ka sai ce salihun da sauƙi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sama sai ya ce man ya'uduhu minkum, wa zai je ya gaishe shi daga cikin ku? Gaisuwar mara lafiya shine iyada. Man ya'uduhu minkum, wa zai je ya gaishe shi daga cikin ku? Ma'ana da wa za mu je mu gaishe shi? Kun san gaida mara lafiya haƙƙin musulmi ne akan musulmi. Kuma manzo sama ce a'idul marid yakhudu fi rahmatillah, mai gaida mara lafiya yana kutsawa cikin rahmar Allah. Saboda haka kaga akwai falala a ciki. Faqama, sai manzo sama sai ya tashi, wa qumna ma'ahu, muka tashi tare da shi. Yana tashi mu ma muka miƙe kawai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna son falalan wato gaida mara lafiya, ga kuma falalan raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nanu bid'ata ashar, mu 10 ne. Bid'a daga 3 zuwa 9, mu 10 kawai, ko 13, 14 ne, 15, 16 har zuwa 19. Sai ce ma alaina ni'alun, wannan shine muhallu shahid. Ma alaina ni'alun, babu wani mai takalmi a cikin mu ko silifas. Haka muka tashi muka kama hanya. Wala khifafun, ba mai khuffi, shine safan fata kawai, gayan kafa kawai, ba wani mai takalmi ko khuffi. Wala qalanis, ba wani mai hula ko wani abu da ya yafa a kansa. Wala qumusun, babu riga. Me suka sa? Zani kawai suka sa a jikinsu, babu riga. Namshi fi tilka sibah, muna tafiya a cikin wannan ƙasa ta abun nan ta gishiri mai zafi, haka muke tafiya da kafan mu. Ai sabai abun nan sun ji jiki da yawa. Abun nan gazwatu zatir riqa, ai kafafuwan su ne dinga fashewa, yana fashewa ana dan ɗiɗɗinkewa, shine takalmin su duk ya kata kata saboda wahala kawai, kafan su tana fashewa. Shi yasa aka ambaci wannan yaƙin, yaƙin Muraisi, sai aka ambace shi zatu riqa, zatu riqa. To saboda haka aka sunna suka dinga tafiya a irin wannan abin, ba wai kan abin nan yashi ko kuma wani wuri da aka dandabe ba. Hatta jinahu, har muka zo masa. Fasta akhara qaumuhu, mutanensa suka dan kauce min haulihi, a gefensa. Wato kaman ka zo gaida mara lafiya ka samu iyalensa, matansa, yaransa duk su baya, kai kuma ka zo kansa. Hatta da na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har manzo sama sai ya kusata, har ya kusa da me, da Sa'ad din, wa ashabuhu allazina ma'ahu, da saban wanda suke tare da shi, sai ya zo ya gaishe shi. Kaga ziyarar mara lafiya sunna ne, kuma duk mai yi yana kutsawa cikin rahamar Allah subhanahu wataala, kuma ka ba dan uwanka haƙƙinsa na ka gaishe shi. Sannan ka je zaka kwantar masa da hankali. Manzo sama in yaje yana cewa tahur la ba'sa tahurun insha Allah, la ba'sa tahurun insha. Kar ka damu, kafara ne in Allah ya kafara ne na zuwa tsarkake ka ne za yi. So da haka sai kai abin da zaka kwantar masa da abin nan da hankali. Ai jikinka ma da sauƙi wannan. Ai akwai wani wanda shi nasa ya fi haka muni ma. In akwai wata kissa da ta faru wanda ya fi nasa muni ya warke, sai ka kawo masa don ya sa tamanin warkewa. Wani ma ta faru da shi, amma ka ga yanzu ba wani damuwa. Ai jikinka ma da sauƙi, akwai bambanci, ba kamar yadda muka zo muka same ka nan ba. Insha Allah za a samu sauƙi. To haka ake buƙata ka gaida mara, kar kuma kai ta damunsa da surutu da waye, kila in ba a son surutu irin zazzaɓi da sauransu, daidai kawai sai ka tashi ka tafi. So haka ake abin nan ake buƙata. To manzo sama yana gaida sabonsa idan ba su da lafiya. Duk wanda bai da lafiya yana bibiyansa. Amma yanzu sarakuna mu yana da wuya wai an maka baka da lafiya zo gida a gaishe ka, sai dai turo wakili. Ko kana kwance a asibiti, ko in ka mutu a zuwa maka ta'aziya, sai dai kai ka je a maka ta'aziyan, ba su su zo su maka ta'aziya. To manzala sa sama da kansa yake zuwa, sai ɗauki sahabbansa sai su riƙa shi. Haka je gaida Sa'ad bin Abi Waqqas Makka, yana basur ya matsa masa, sai a je a gaishe shi, aka gaishe shi.
Ya ce ya Rasulullah, yanzu duk za ku tafi ku bar ni a nan? Yana juyayin kar ya mutu a Makka bai yi hijira ba. Amma a ƙarshe manzo ya ce a za ka warke ma har ka amfanar da jama'a, kuma ya warke ne hijiran. Har ya fara tambayar yadda zai yi dukiyansa ya sadaka da ita duka ko kashi 1 cikin 3 ko rabi, duk manzo Allah sama yana shi. Aka ba shi dama ya yi wasici da kashi 1 cikin 3. To manzo Allah sama yana zuwa gaida mara lafiya, musamman sahabbansa, duk wanda bai gani ba, ba ma su ba, akwai wani kafuri, wani matashi ba Yahudi, yana zuwa yana manzo Allah sama hidima, amma ba musulmi ba ne. Kwana biyu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gan shi ba. A zai halatta kai yaro wanda ba musulmi ba mai maka hidima, ila ya ɗauki musuluncin da sababin maka hidima. Kwana biyu aka ce ai ba da lafiya, manzon sama ya taka ya taka ya je gan shi, ya je duba shi, sai ga alaman zai bar duniya. Babansa yana wurin, shi ma ba musulmi ba ne. Sai ce masa ya faɗi kalmar shahada, la ilaha illallah. Sai ya kalli babansa, babansa sai ce masa adi Abul Qasim, ka bi baban Qasim. Sai ya kalmar shahada kawai sai ya rasu. Manzon sama ya juya ya ina murna yana alhamdulillah alladhi anqadhahu bi minan nar. Na gode wa Allah da ya tsamo da shi daga wuta da sababina. Kaga shine aka ce to ya halatta ka gaida kafiri in bai da lafiya. Idan an masa mutuwa ya halatta ka je ka masa ta'aziyya, amma babu addu'a in ba musulmi ne ya rasu. Ka je ka ce sannu abin da ya faru, sannu sannu da haƙuri shikenan. Amma ka ce Allah gafarta masa ko ya ji kansa, ko makwabcinka ne ko ne abokin kasuwancinka ko makamancin wannan. Duka wannan ba hana ka ba, ba hana ka zumunci na zahiri ba, amma kar ka yadda ya taɓa maka addinin ka ko kai wani abu na addininsa, wannan ba a yadda ba. Ko ka ba shi wilayanka, soyayyanka 100%, wannan ba a yadda ba. Hadisi na gaba, وعن عمران بن الحسين رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. قال عمران: فما أدري قال النبي صلى الله عليه وسلم مرتين أو ثلاثة، ثم يكون بعدهم قوم يشهدون ولا يستشهدون، ويكونون ولا يؤتمنون، وينظرون ولا يوفون، ويظهر فيهم السمن. متفق عليه. وانا حديث لك عمران بن حسين رضي الله عنه الله عنهما الله يدرس عن النبي صلى الله عليه وسلم daga manzala sallallahu alaihi kale ya ce khairukum qarni, mafi alkhairin ku qarni su ne tsara. Kaga shekara 300 kenan. Sai suka ce alhaddul fasil baina salaf wal khalaf rasu salasumiyya. Abin da ke bambance salaf da khalaf su ne shekara 300 kawai, daga hijiran manzala sama ko daga bayyanan manzala sama zuwa shekara 300 ya baya su ne salaf. Magabata, in an ce magabata ko ka zama sahabi ko tabi'i ko tabi'u tabi'i, in an ce salaf kai afuwan, su ne ainihin magabata na gari kenan. To amma akwai mutaqaddimun wanda su ma magabata ne amma ba salaf ba, ba a ce musu salaf. Su ne wanda suka zo bayan ƙarni na ukun nan ke. Su kuma abin nan akwai abin nan daga sahaba, tabi'un, tabi'i tabi'in, akwai atba'ut tabi'in, akwai tabaul atba. To da haka bayan wayannan sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in, akwai masu bin tabi'u tabi'in, su ne atba'u tabi'in. Akwai kuma masu bin wa'annan din, su ne taba'u tabi'in, tabaul atba afwan. To wayannan su ma ana ce musu magabata, wanda suka rayu ƙarni na huɗu da na uku, duka wayannan sun yi wa addinin Allah hidima. To da su ne ake koyi, da su ake koyi. To maza su ma sun yayyabe su, ya ce su ne mafi alkhairi. To da wannan ne ibn abin nan me Abu Ishaq ash-Shatibi, Abu Ishaq ash-Shatibi a cikin littafinsa abin nan al-Muwafaqat yake cewa ilimin magabata ya fi ilimin wanda suka zo baya. Don wasu suna ɗaukan tarin littattafan nan shine ilimi. Yanzu lokacin magabata ba wannan tarin littattafan, za ka ga mutum ya cika kantansa haka. Littattafan ‘yan kaɗan amma ilimi ya kai. Sabai kama akwai littattafan ne, ilimi yana ƙwaƙwalwa ne. Tabi'ai haka mushtahidai ne, mushtahidai ne. Yace ilimin magabata ya fi ilimin ‘yan baya. Kar wani ya zo ya ce to ai a daga baya an tattara hadisai, an tattara, an yi ta'alifi, an yi rubutu. Sai abin da ke cikin ƙwaƙwalwa ne aka harhaɗa. Daɗin ma akwai su, ba wani sabon abu.
Yace dalili akan wannan abu guda biyu. Dalili na farko shine wannan hadisin. Khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ya zo a riwayoyi kala uku. Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sannan da khairu ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sai kuma wannan khairukum qarni. Amma khairul quruni qarni wannan bai inganta ba. Amma duk ma'anan su kuma ɗaya ne. Duk ma'anan su ɗaya ne. So da aka ya ce to tunda maza su yi bi wancan karni, ai bayan da za a yi a ce ilimin su bai fi na ƙarƙurun da suka zo baya. Sannan na biyu ya ce kuma in ka duba littattafan su, kana dubawa za ka gane akwai bambanci. Sadara biyu na magabaci in yayi, to ilimin da yake kunshe in wani dan baya ne zai littafin sai yayi shafi biyu ko uku ko huɗu kafin ya kawo maka wannan ilimi. Shi kuma a sadara biyu ya baka wannan ilimi. Sannan ilimin da ke ƙunshi a cikin littattafin shi din ne ake tsakurwa, ana faɗaɗa bayani, ana faɗaɗa bayani, har yanzu ba a ƙure littattafin ba. Yasa idan mutum ya zo ya wallafa littafi daga baya, sai ka kasa gane me yake nufi a matsayinka na ɗalibi ko mai karantarwa, sai ka kasa gane me yake nufi, to ka koma inda ya ɗauko magana, sai ka gane me yake nufi. In kuma shi ɗin ne bai gane ba ma za ka gane bai gane ba. Ko dai can in ka je can sai ka gane ga abin da yake nufi, ko kuma ya zama na shi abin da yake nufi daban, inda ya ɗauko ɗin kuma daban, bai gane ba ne zai rubuta nasa, ya ɗauka wancan bayanin yake kuma ba shi ba ne. So kaga sai an koma can asalin kenan. Alaikum bil atiq, da daddun littattafai. To ilimin da yake dunkule shi yasa kake gani yanzu galibi masu da'awa ba sa son karanta tsofaffin littattafai saboda suna da wahalar fahimta, a dunkule ne bayani. Amma littafin ɗan kwanan na irin larabcin ka ne wanda kake yi, shi bai da wani wahalan wannan wahalan fahimta. To sai ya ce kana Imranu, sai Imranu ya ce ma adari qala annabi sallallahu alaihi wasallam marratayn aw thalatha, ban sani ba manzo sama ya faɗa sau biyu ne ko sau uku da ya ce khairukum qarni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna, sau biyu ne ko sau uku. Abin da ya shahara shine sau uku ne, karni uku su ne alqurunul mufaddala. Thumma yakunu ba'dahum qaumun, manzo sama sai ya ce sannan bayan su kuma bayan wa'annan sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, kaga tabi'u tabi'ina su Imam Malik sun shiga ciki. Yace to za a samu wasu mutane yashhaduna, suna ba da shaida, wala yustashhaduna, ba tare da an nemi shaidan su ba. Wa yakhununa, suna ha'inci, wala yu'tamanuna, ba amincewa da su. Wa yanzuruna, suna bakance, wala yufuna, ba sa cikawa. Wa yadhharu fihim siman, kiba za ta bayyana a tare da su. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Da aka ce yashhaduna wala yustashhadun, suna ba da shaida ba a nemi su ba da shaida ba. Nan malamai sun ta bayani akai, domin idan a gaban alƙali mutum ya kai ƙara yana bin wani haƙƙi, aka ce je nemo shaida, sai zama shi bai san shaidansa ba, kai in ka sani zaka ce zan maka shaida don kar a zalunce ka. Sannan kuma ya ce suna ba da shaida ba a nema ba. To kaga kenan idan ya zama na haƙƙin wani za a shiga da rashin ba da shaidan ka, ka sani, ya halatta ka ce ni ne shaidan ka, zan maka shaida. In kuma ya riga ya ayyana ka, wane ka zo ka min shaida, wannan kuma wajibi ne ma ka je ka masa. To amma in wani abu ne kawai mutum ana magana, kai ni zan maka shaida, ka kai shi kotu, zan ce maka shaida, kaga wannan yana son me? A takura wani ne ko a cutar da wani. To irin wannan shine bayanin. Ko ka zo kana ta bayanan abubuwan da ba a nemi kai bayanin su ba. Yanzu kamar abubuwan da suke faruwa a social media, kowa so yake kawo labari abin da bai gani bai ba da shaida a kansa, ba a nema ba. Kana ba da shaida ka an yi kaza, an yi kaza, wani abun sai an zo an duba a gaba haka ba, kuma ko hakan ne wani abun ya tashi ba alkhairi ba ne, ba alkhairi ba ne. Ai ta rikici a social media, kowa ma ya zama ɗan jarida, kowa ya zama malami a cikinta. To shine yashhaduna wala yustashhadun. To da haka ka bari a nema labarin ya zama mai muhimmanci, shaidan mai muhimmanci kafin ka ba da ita. So kaga da ana cewa da samun labarai yana wahala, amma duk da haka yana cewa ko baka nema ba za ka iya samu. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa yatika bil akhbari man lam tuzawwidi wa yatika bil akhbari man lam tazil lahu batatan wa lan tadrib lahu waqta maw'idi.
Wanda baka nemi ya kama labari ba sai ya kawo maka. To yanzu a social media kan kaga ya zama ruwan dare. To ko kuma ya zama na baka da ilimi akan abun, ka zo ka bada shaidansa, kaga ba a nemi ka bayar ba kenan. Domin in kana da ilimi akan shaidan abun da ya faru, to nan ne za a nemi ka bayar. Baka da ilimi sai ka zo ka bayar, kaga shaidan zur kenan. Masu ba da shaidan zur suna nan dama, in ina da abin nan kuɗi ake ba su kawai, 20,000, 50,000, sai ka zo ka ba da shaidan ƙarya a gaban alƙali. Baka cancanci shaidan ba ka ba da ita, saboda baka sani ba, baka nan aka yi. Wa yakhununa, suna ha'inci, wa la yu'tamanun, ba amincewa da su. Wato daga baya za a samu maha'inta, za a samu masu shaidan zur, wanda manzo za ya ce yana daga cikin manya-manyan laifuka. Ala ukhbirukum bi akbaril kaba'ir? Qalu bala rasulullah. Qala al-ishraku billahi wa huququl walidaini. Wa kana muttaki'an fajalasa, qala ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Kaga shaidan zur babban laifi ne. Manzo sama ya kan maimaita. To da a samu masu shaidan ƙarya, shine ma'anarsa, masu shaidan ƙarya. Sannan da a samu wayanda suke masu ha'inci, wa yakhununa wa la yu'tamanu, ba amincewa, ba amincewa da su. In mu'amala na kuɗi aka yi da su, za su yi ha'inci. In mata ka bashi, zai ci amananta. In sirrin ka ka bashi, zai ci amanan ka, je ya yaɗa sirri. Ko me na aminci baya riƙewa. Kuma wannan alaman tashi alƙiyama ne. Wani ya zo ya tambayi manzo sama, ya ce ya Rasulullah, yaushe za a yi tashi alƙiyama? Ya ce idza dhi'atil amana fantazir sa. Idan aka walakanta amana, aka tozartar da ita, aka ci amana, to ka saurari alƙiyama. To a cikin mutanen wanda za su zo daga baya, za a dinga samun masu ha'inci wanda ba su da amana. Da a zamanin sahabbai, kamar yadda wani sahabbai yake ba da labarin, mun karanta a farkon Riyadu Salihin, ya ce da kowa ina mu'amala da shi, amma yanzu sai na tantance, sai an tantance. Sannan mun karanta a baya, manzo sun yana cewa za a zo wani lokaci wanda za a nemi masu amana a rasa, sai dai ka je an ce a gari kaza akwai amintaccen mutum, a gari kaza fa ana ta mamaki, sai a ce a Kano akwai amintaccen mutum, a gari kaza akwai amini, saboda amanan babu ita. To irin su ya zo su cika al'umma. To kuma shi cin amana alama ne na munafurci, cewa mutum munafuki ne, kamar yadda ya zo a hadisi, wa idza atumina khana, na min cewa mutum yayi ha'inci. Addil amanata ila man itamanaka wa la takhun man khanaka. Ka ba da amana ga wanda ya amince maka, ka riƙe amana ga wanda ya amince maka, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Wanda ya ha'ince ka ma ba a yadda ka ha'ince shi ba, balantana wanda bai ha'ince ka ba. Saboda haka duk wanda yake bai da amana, to ma ba cikakken musulmi ba ne, kamar yadda ya zo a hadisi, la imana liman la amanata lahu wa la dina liman la adala. Babu imani ga wanda bai da amana, babu addini ga wanda bai da alƙawari, bai da cika alƙawari. To sai kuma yanzuruna wala yufu, suna bakance kuma ba sa ne, ba sa cikawa. Kaga wannan siffa ce ta munafukai. Sun ɗauka Allah alƙawari, in Allah ya biya min buƙata na kaza, zan yi azumi ko zan yi sallah ko zan yi sadaka, su yi addu'a, sai buƙatar ta biya kuma ba za su cika wannan alƙawari. In ka riga ka ɗau wannan alƙawarin, ya zama wajibi, shine bakance. Bayan Allah na gari suna cika bakance, kamar yadda Allah ta ce yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika alƙawari, suna cika wannan bakancen in sun yi, saboda suna tsoron ranar alƙiyama wanda sharrin ta mai yaɗuwa ne, azabanta kenan. To amma wanda baya yi, yayi bakance bai cika ba, yayi alƙawari bai yayi rantsuwa bai kafara ba, kuma kafara ta kama shi, wannan ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba. Har da cewa bakance an yi saɓani hukuncin yinsa, ya halatta mutum ya bakance ko bai halatta ba. Amma kuma in kai shi kuma an yi ittifaqi dole ka cika wannan bakancin, saboda ayan da na jawo ɗazun da hadisin da yake cewa man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'si Allah fala ya'si. Wanda ya bakance zai yi wa Allah da'a, lalle yayi da'a. Sallah ne, zikiri ne, azumi ne, menene, sadaka ne, dole ka yi. Wanda ya bakance zai saba wa Allah, nan kar ya saba masa. To amma ya halatta ne bakancin na dinga addu'a in ce ya Allah, in ka biya min buƙata na zan maka raka'a 10, zan maka azumi uku? Wasu malamai suka ce bai halatta ba.
So da hadisin da manzo sama ke cewa inna ma yustakhraju min al-bakhil, marowaci ne yake yin bakance. Ah, to yanzu Allah zaka roƙe shi sai ka sharɗanta masa, sai ka rarrashe shi da zaka masa wata ibada, kai ibadan za ta amfana ko shi? Kai ne za ta amfana. Shi sa kai tsawo su malamai suka ce haramun ne, wasu suka ce makaruhi ne, wasu suka ce ya halatta tunda an ce ka cika. To abun da ya fi shine kar mutum yayi. Ba inda aka ce mustahabbi ne ko wajibi. Kai maruwaci ne, ba za ka yi wa Allah ibada ba har sai ya biya maka buƙata. Ka yi addu'a in ya biya maka bukatan, ka yi ibadan don gode masa, amma ba ka sharɗanta masa ba, ka sharɗanta masa. To amma mutum yayi kuma dole ya biya. Sai ce wa yadhharu fihi musiman, wato abun nan kiba kuma tana bayyana a gare su. Muttafaqun alayhi. Kiba da ake nufi a nan kiba ta hanyar haram, amma ba ka ba akwai kiba na halitta, akwai kiba na hanyar halal. Wannan ba za a ce haramun ba ne. Dama a halittanka kai mai kiba ne, ko danginka masu kiba ne, ko halal ka ci kai kiba. Amma dai shi asalin kiba wasu suna yin sa ta hanyar cin abinci ne. To cin abincin kuma ya zama na haramun ne, to wannan abun kushewa ne. Shi yasa ya zo a hadisi kullu lahmin nabata min sautin fannaru aula bihi. Duk naman da ya tsiro da sababin cin haramun, to wuta ne ta cancance shi ranar kiyama. Mana za a azabtar da shi da wuta. To kaga kar ka ci haramun ka je ka yi teba, ka je kitse maka yawa, ka je ka yi kiba, ka ci halal, halal malak. So wannan ba nuna duk wanda ka gan shi da kiba kawai shi abun ko shi ba na Allah ba ne. Wannan halittar Allah ne, halittar Allah ne, kowa da irin halittar da Allah ya masa. Daga cikin sahabbai akwai masu kiba, daga cikin matan manzala sama akwai masu kiba irin su Sauda da sauransu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Wa an Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ibn adama innaka an tabdhula al-fadla khairun laka wa an tumsikahu sharrun laka wa la tulamu ala kafafin wabda biman ta'ulu. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Imam Tirmidhi rawaito shi kuma ya ce hadisi ne hasan kuma sahihi. Wannan hadisi daga Abu Umama radiyallahu anhu qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya ce ya ibn adama, ya kai dan adam, mutum kenan, innaka an tabzula al-fadla, lalle ka ba da abin da ya rage sama da bukatunka, khairul laka, shefi maka alkhairi. Ya tunda zo ka nuna min ma to ka ba da abin da kai amfani da shi ya rage, ka ba da shi fi sabil, bayan ka amfana da shi ka ba da shi fi sabilillahi, khairul laka, shefi alkhairi a gare ka. Wa an tunsika, ka riƙe shi kuma sharrul laka, shefi sharri a gare ka. Wato kar ka riƙe abin da ya rage, in ka gama bukatun ka sauran ka bayar. Ma'ana ba haramun ne ka riƙe ba, amma kowa in baka mai da hankali ba zai zame maka sharri. Amma wala tulamu ala kafafin, ba a zargin ka akan ka riƙe abin da zai ishe ka, ka ajiye abincinka na shekara da wasu da wani don biyan bukatan gobe ko kuma ko ta taso, ba za a zarge ka akan wannan ba. Amma in za ka bayar din wabda bi man ta'ulu, ka fara da wanda kake iyalanta, ka fara kyautata iyalinka kafin wasu, iyalinka su samu kafin wani ya samu.